Za su yi lancer.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan gida na talabijin da rediyo na Bonfere a babban birnin Yamai, Jamhuriyar Nijar, mune muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, mune muku kamar yadda muka saba a duk rana irin wannan ranar Juma'a, wato a daidai wannan lokaci ƙarfe 9 na safe zuwa 10, muna kasancewa tare da malaminmu a Sheikh Abdulmalik Khamis hafizahullah domin tattauna mana masail daban-daban. To, ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, a yau dai muna 9 ga watan Jimadal Akhira a shekara ta 1445 bayan hijira Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wa alihi wa sallam,
wanda ya daidai da 22 ga watan 12, Disamba kenan, shekara ta 2023 kenan, miladiya ta Annabi Musa alaihi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, a yau malam insha Allahu zai tattauna mana ne akan maudu'i wanda ya shafi a wanda aka yi wa take kai da al-ilhad anwa'uhu wa tawabi'uhu. Da Hausa suka ce shine wato maguzanci ko arnanci, kamar yadda malamai suke bayani a kai. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan ba wa malam dama. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu ta kafar yaɗa labarai ta Bonferai, muna muku bayan gaisuwa ta addinin Musulunci da kuma bayan godewa Allah subhanahu wa ta'ala da kuma salati ga manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka saba, muna gabatar da karatu a tsawon watanni kusan guda 6 ko 7 na farkon shekara ta Musulunci, duk ran Juma'a daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10, wato na safe kenan. A satin da ya gabata mun tattauna akan maudu'i na alhukumat wa anwa'uha, duk da yake mun yi matashiya ne da ko mun yi shimfiɗa ne da sauran abin da ya saura na maudu'in at-tasdir wal irad ko wal istirad. To a yau kuma da izinin Allah subhanahu wa ta'ala za mu shigo maudu'i wanda shine kafin na wannan, shine maudu'i kusan dai na ƙarshe za a iya cewa, kafin mu shiga cikin maudu'in mu babba wanda muke son mu yi bayani a kansa, wanda kuma shine za mu yi zancen mulkin mallaka da tasiri da ya yi a fage daban-daban na rayuwa. To shi wannan maudu'in ba mu sani ba, na san dai zai iya ɗaukar kusan karatu biyu wala Allah, insha Allahu ta'ala, sannan sai a shiga cikin wancan babban maudu'in. In lokaci ya ƙare sai a yi haƙuri, sai lokaci na bayan sallah a zo a ɗora Dan saboda wancan maudu'in karatuttuka kaɗan ba za su iya wato ƙare shi ba.
Shi kansa wannan sai dai a taƙaita.
Eh, dama muna zan takaita maudu'ai saboda wani lokacin ma mutum ya ji sunan maudu'i ya san ma'anarsa abu ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. Kaga daga cikin matsalolin da muke fama da su, wani bai ma san maudu'i ba zai je ya tunkari wannan maudu'in. To kaga zai zo da abin da ba shi ba ne. Shi yasa ake son kafin ma ka ce kai ma waɗansu bayani, ya kamata kai ya zama to ka gane abin da kyau. Ka san dalilansa, ka san hujjojinsa, kaga wannan sai kai magana a fahimce ka. Amma idan ya zama to kai kanka baka fahimci abu ba, ka hau minbari zaka ba, ko ka hau minbari zaka yi wa'azi, ko ka zo zaka yi muhadara, ko ka zo zaka yi mutane bayani, kaga sai a yi da'ufa talibu wal matlub. Ta Allah ya taimake mu. To almuhimmu dai insha Allah ta'ala yau mawdu'in mu ne na al-ilhad wa anwa'uhu wa tawabi'uhu. Ma'ana al-ilhad ana iya cewa maguzanci ko arnanci, anwa'uhu nau'ukan shi ilhadin daban-daban, nau'ukansa, wa tawabi'uhu da kuma abubuwan da yake tattare da su. Eh, haka za mu iya ɗauka, tunda tawabi' jam'i na tabi' ko tabi'a, abubuwan da za su biyo baya, to sai a ce abin da ke tattare da su, don tunda shine jagoran kenan, abin da zai biyo baya sai a ce yana tattare da shi, ko ba haka ba? To idan muka duba kamar yadda muka saba, in za mu yi karatu za mu faɗi ma'anar kalima. Idan muka faɗi ma'anar kalima, daga nan za mu zo mu bayyana yadda ta karkasu da tushenta, sannan kuma zo cikin maudu'in mu ga wannan abin mai kyau ne ko mara kyau ne, me dalilan mu da suke nuna wannan abin mai kyau ne, me dalilan da suke nuna wannan abin bai da kyau, ga ayoyi, ga hadisai na manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga maganganun magabata salaf, da kuma ma har da kafiran in an samu sun faɗi wata magana wadda hakikatan su ma sun yarda da haka, kaga sai aka fama hujja ga wanda shi bai ma yarda da nassoshi na Alkur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ko kuma ma wanda wani lokacin gashi musulmi ne amma ya fi kimanta maganar su turawan fiye da ma nassoshi wani lokaci, ma'ana rayuwarsa ta fi samun natsuwa in an ce turawan ne suka faɗa. To Allah ya muna mai kyau. Kalima ta al-ilhad, malam, ta samo asali ne daga alhada yulhidu ilhadan. Alhada wato da alifun da lamun da ha'un da dalun, ko mu ce da alhamza da lam da ha ƙarami da dal, ko ba haka ba? To asalin wannan kalima mujarradata lahada ne, sai a ce lahada, sai a ce yalhadu, ko kuma lahida yalhadu, haka malaman lugha suka ce. To lahada yalhadu wasu suna ganin kamar bai shahara ba, lahida yalhadu shine yafi shahara. Asalin wannan kalima tana nufin karkacewa, sakin hanya. Ina fata an fahimce ni. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul A'raf ya ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'ihi. Kaga Allah yana da sunaye mafi kyau, domin wasu na fassarawa Allah yana da sunaye masu kyau. A'a, Allah ba masu kyau gare shi ba. Al-husna nan sighatu tafdil ne, kuma ba ta fita daga babinta ba, tana nan a cikin babinta. Dan haka Allah yana da sunaye mafi kyau. Sai Allah ce fad'uhu biha, ku roƙi Allah da waɗannan sunayen, ka gabatar da su, ka yi tawassuli da su, wanda yana daga cikin babu tawassul, ababen da ake yin tawassuli da su. Mutum ya tawassuli da sunan Allah, ko ya tawassuli ma da zatin Allah subhanahu wa ta'ala, ko ya tawassuli da imaninsa ko aikinsa nagari, ko ba haka ba, ko ya tawassuli da halin da ya samu kanshi na kunci, kamar da Annabi Musa yake cewa rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir, ko kai tawassuli da imaninka ko da wasu ayyuka na gari da kai, rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna rabbana faghfir lana dhunubana. Kaga su yi tawassuli da imanin su, ko kuma mutum ya tawassuli da aikin da yayi nagari. Ina fata an fahimci ni, kamar hadisin waɗannan mutane guda uku da suka zo dutse ya rufe su, kowanne daga cikin su ya tawassuli ya roki Allah da aikin da yayi. Almuhimmu da ya tawassuli mas'ala ce da tana da sarƙaƙiya ƙwarai da gaske, musamman cikin aƙidu. Zaka ga wasu na tawassuli da abubuwan da ba su dace ba. Mutum zai duba cikin littafan da aka yi a babu tawassul. Sheikh Nasiruddin Albani ma yana da risala da yayi akan at-tawassul. Na'am.
Da wani za a ji ana ta tawassuli, wataƙila bai san me tawassuli.
Eh, to tawassuli kamar kamun kafa za a iya cewa, kamun kafa, abin da zaka sanya shi tsakiya don neman biyan bukatarka a wajen Allah. Eh, ina fata an fahimci.
Abin da zai sa kenan ka samu biyan buƙatar
Ka a wajen Allah. Eh, kamar kamun kafa, abin da zaka sanya ya zamanto kamun kafa. Eh.
Ina fata an fahimta. To ala ayyati hal dai, wannan ba shine maudu'in mu ba, mun dan yi dai karkata ne zuwa gare shi. To sai Allah ya ce wa dharul ladina yulhiduna fi asma'i, ku bar waɗanda suke karkata al-ilhad. To nan al-ilhad fi asma'illahi ta'ala malamai sun yi bayanin su, akwai al-mushabbiha, akwai al-mu'attila, ga sunan dai firaq da dama. Shi ma wannan ba maudu'in ba ne, amma nan yulhiduna ma'ana suna karkacewa. Imamu Hamza daga cikin al-qurra'ul ashara ya karanta wa dharul ladina yalhaduna. Kaga sai zamanto in an ce yulhiduna fi'ili ne ruba'i, alhada yulhidu, kama akrama yukrimu. Wa dharu alladhina yalhaduna, tunda ya fara da fatha sai zamanto fi'ili ne thulathi, daga lahida yalhadu. An gane ko? Duk da kyau sun ce ana cewa lahada yalhadu. Shi yasa ma zaka ga duk abin da ya karkace ana kiran shi allahdu. In ka diba yanzu misali kabari, akwai allahad, wai ashaqqu, akwai allahad. To allahad kin ai dan ƙaramin ramin nan da ake wanda ake karkata mutun ya kalli alqibla, shi yasa ake kiran shi allahadu. Eh, wanda zai isa tsammanin kawai da an ce allahadu zancen kabari ne ake yi. Ina fata an fahimce ni. To almuhimmu dai wannan kalma ta zo cikin wato Alqur'ani mai girma, kuma ga irin ma'anar da take bayarwa, saboda muna farawa ne da Alqur'ani tunda shine asali, shine tushe, ko ba haka ba? Sannan kuma Allah subhanahu wata'ala a cikin Suratu Fussilat, akwai wannan kalma ta zo cikin wato Suratu Fussilat, inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina, ko ba haka ba? Waɗanda suke karkace ma ayoyinmu, ma'ana ga inda ayoyinmu suka yi sai su ɗan saki hanya ko kuma ma su saki hanyar gaba ɗaya. Imamu Hamza ya karanta innal ladhina yalhaduna fi ayatina la yakhfawna alaina, waɗanda suke yin kenan banna a cikin ayoyinmu ba za su ɓace mu na ba. Ina fata an fahimce ni. Kenan kaga da yake Allah ya tsare Alqur'ani, Alqur'ani tsararre na. To amma matsalar da ake fama da ita ba kamar Attaura da Injila ba, domin Attaura da Injila Allah ya ce ma malaman Yahudawa su kula da su, ba su kula ba. To amma shi Alqur'ani ita ce shine sako na ƙarshe na Allah, wanda ba za a turo wani annabi ba, ba za a turo kuma wani manzo ba. To da Allah ya san haka kenan yanzu shi Alqur'ani sai Allah ce to shi zai tsari Alqur'ani, domin idan aka bari Alqur'ani shi ma aka bata shi, to kiyama mutane za su zo su ce ma Allah ai su su gane inda gaskiya take ba, tunda Allah ya bari an bata Alqur'ani. To su ba da uzuri, sai Allah ce a to yanzu an kai ƙarshe, yanzu mu ne za mu tsare Qur'ani. Ka ko sanda duk abin da an ka ce ma Allah ne zai tsare shi, magana ta ƙare. To shi yasa kaga kafirai sun yi ta ƙoƙarin suka cikin lafuzzan Alqur'ani, sun yi ta ƙoƙarin suka cikin lafuzzan Alqur'ani, an gane ko? Sai suka kasa, tunda an ce musu ma su kawo sura, su kawo irin Alqur'ani, sun kasa. Falyatu bi hadithin mithlihi in kanu sadiqin. قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. An ce su kawo sura 10 sun kasa. Am yaquluna iftarah qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftarayat wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin, a cikin Suratu Hud sun kasa. An ka ce to yanzu su kawo sura ɗaya a Makka. Am wato am yaquluna iftara qul fa'tu bi suratin mithlihi wad'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin. Ita ko wannan tana cikin Suratu Yunus. Sura ɗaya sun kasa. Kuma da aka je Madina yanzu ba a buƙata a ce Alqur'ani gaba ɗaya ko sura 10, tunda an kawo ɗaya ɗin sai an ka tsake tsayawa akan ɗaya. Madina ma aka ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi, ku zo da sura guda tamkar Alqur'ani. Sun kasa. To yanzu da suka kasa kenan kaga lafuzan Qur'ani tsare suke, ba a iya ƙara wani abu ko a rage wani abu. Kana yin kuskure ko Maka kake ba da sallah ko kai ne limami a masallacin Maka, kana yin kuskure za a gane ka. Qur'ani bai ɗauka da ka cire fa'un. Yanzu in nace fadduha cikin masallaci sai an ce subhanallahi mallan wadduha take, yaro ƙarami, ka fahimta? To tunda Alqur'ani bai tabuwa, to sai an ka koma wajen ma'anonin Alqur'ani, ka fahimta? Shi yasa su kafirai sai suka koma yanzu su yi suka zuwa ga ma'anar da Alqur'ani yake ɗauke da ita, don mi? Don sawar shubha ga mutane. Shi yasa da Allah ya ce fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin, har duniya ta tashi Allah ya ce ba za a yi ba, lafuzza an tsare su. To yanzu sai sun ka tuma wani wuri, sai sun ka ce wai inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqa. Da Allah ya buga misali da sabru, Allah ya buga misali da koda cikin Alqur'ani, Ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu, ko ba haka nan ba ne? Mathalul ladhina ittakhadhu min dunillahi awliya kamathali al-ankabut ittakhadhat baita. Allah ya buga misali da gizo gizo, sai ka ce to kuma Allah da kanshi wai a ce Allah ya buga misali da sabro, Allah ya buga misali da kuda, Allah ya buga misali da gizo gizo, da jaki misali da kaza, waɗannan abubuwan mi Allah zai yi da su? Sai Allah ce a inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Wannan shine ma alakar ayar da ayoyin da suka gabata, domin wani yana ji ana zancen aljanna kawai sai ji kuma an fara zancen Allah bai jin kunyar ya buga misalin sabru, sai ce me wagga aya kamar akwai tafkikun nazm fil Qur'an, kamar me alaka ana zancen aljanna kawai sai a haɗo durum cikin zancen sauro da wani abu. Wato mutane ba su gane ba ne. Lafuzan alqur'ani sun kasa, ko ba haka ba? To yanzu sai an kai musu tahdidi, an kace to fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. To yanzu akwai wata ka'ida ta Qur'ani, shine abin da ake kira al-muqabala. Qur'ani yana kan ba irin wagga muqabala ba da malamai suke tattaunawa da ake kira munazara ko muqabalatul ra'ayi bil ra'ayi, muqabalatul dalili bil dalil, ba ita ba. Nan muqabala shine aka abubuwa kishiyoyin juna. Qur'ani yana daga cikin asalibul qur'aniyya ko al'adatul qur'aniyya. Kaga in ya kawo sama sai ya kawo sai ya kawo ƙasa. In ya kawo imani sai ya kawo kafirci, in ya kawo muminne sai ya kawo kafirai, in ya kawo aljanna sai ya kawo wuta. To dalilin zuwan zancen aljanna saboda da muminai an kawo zancen kafirai ne da wuta. Fattaqun nara, kaji zancen wuta, allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirina. To yanzu kishiyar wuta da aljanna, kishiyar wuta da kafirai shine muminne da aljanna. Sai ce to wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhar kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qabl wa utu bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Kaga yanzu an kawo yan muminai kuma an kawo aljanna, waɗanda ita aljanna kishiyar wuta ce, su ko mu'minai kishiyar kafirai ne. To daga nan kuma sai Allah ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan. Ya koma zuwa ga can wancan zancen na sukar da suka yi ga alqur'ani, tunda sun ka kawo lafazin, sun ka kasa kawo lafazin alqur'ani irin alqur'ani ta fuskar karatu, to sai suka koma suna suka zuwa ga ma'ana, sai Allah ya koma zuwa ga musu raddi kan ma'ana. Kaga in baka san ilmul munasabat ba na Qur'ani kana cikin matsala. Bincike ne mai yawa, ilmul munasabat ta'silan wa tatbiqan. Sheikh Umar Salim Bazmul na ƙasar Saudiya yana da littafi da kan ta'sili, ka'idodin da ake bi wajen gane wato munasabat bainal ayat. Imam Suyuti yana da littafi wajen surorin Alqur'ani, Tanasuq ad-Durar fi Tanasubis Suwar. Sannan da littafi kan gane munasaba farkon sura da ƙarshen sura, shine Marasidul Matali'. Sannan a cikin at-tafsirul mawdu'i li nukhbatin min al-ulama sun kula da wannan al-munasabat, munasaba tsakanin farkon sura da ƙarshen sura, da kuma al-maqati, ayoyi da anka kamar an ƙara bayani kan waɗannan ayoyi za a tashi kan waɗannan ayoyi. Imam Ibn Ashur a cikin at-Tahrir wa tanwir ya kula da alaka tsakanin ayoyin Al-Qur'ani. Imam al-Biqa'i a cikin littafin sa Nuzamud Durar fi at-tanasubi bain al-ayati was-suwar ya kula da wannan fage ƙwarai da gaske. Sannan kuma akwai wani mushaful munasabatul ayati was-suwar na Darus Sahaba a ƙasar Misra, Tanta, sun yi mushaf guda wanda zai nuna maka munasaba tsakanin ayoyi. Littafi ne shi ma wanda yana da muhimmanci. Kuma suna da mushaful mawdu'atul qur'aniyya da mushaf ahkamul qur'aniyya, Darus Sahaba a Tanta, ƙasar Misra, wadda mufti na ƙasar Misra Sheikh Tantawi a nan ya fito. Na dan ba da misalai ne, ɗaliban ilimi a kai a kwashi littattafai a yi karatu, ko ba haka ba? Tun duk mu ɗaliban ne. Ala ayyati hal, kenan nan ana suka zuwa ga ayoyin Alkur'ani an kasa. To shi yasa zaka ga kafirai suna koma zuwa ga ma'ana, eske wagga ma'ana ta dace, wagga ma'ana ta dace, wagga ma'ana bata dace ba, saboda Allah ya alƙawarin zai tsare Alkur'ani. To yanzu ta fuskar ma'ana ake banna, da kuma waɗanda ɗalibai ne ba su yi karatu ba sai su je su ce za su fassara Qur'ani, su je su yi banna, da kuma malamin da ya yi karatu amma duniya yake so da iliminsa, sai ya je rinka tawilin ayoyin Alkur'ani don cimma burinsa. Allah kai mu tsari. Ina fata an fahimce ni. To almuhimmu dai kalima ta al-ilhad tana nufin karkata ko yin banna, wannan shine asalin abin nan. Amma yanzu in muka duba cikin istilah na al-aqaid, wanda bincike ne mai yawa ƙwarai da gaske, ina kira zuwa ga ƴan uwana ɗalibai, musamman duniyar da muka shigo ciki yanzu, karatun al-aqaid yana da muhimmanci, domin Turawa suna da aƙidodi masu yawa waɗanda ya kamata mu ciro waɗannan aƙidodin mu yi ma al'ummomin mu bayani, kada a zo a lulluɓe musu ƙarya, ka fahimce ni, a nuna musu ita kamar gaskiya ce, ka fahimce ni. Musamman littafin nan al-mawsu'a al-muyassara fil adyan wal Ahzab wal firq al-mu'asira yana kawo aqidu daban-daban. Sannan Imamu Shahristani kaga yana da al-Milal wan Nihal, Ibn Hazm yana da Al-Milal wan Nihal, sannan Al-Firaq wal Adyan na Abdul Qadir Shaybatul Hamd, ko ba haka ba? Kuma malamai da dama kamar irin Dr. Munqidh Saqar, malami ne a Rabitatul Alam al-Islami, ya karantar da mu a 2014, 2015, yana da littattafai kan tattaunawa da masu aƙidu, yayi zurfi a cikin wannan fagen. Almuhimmu dai sanin aƙidu, musamman zaka ga galibi in ka shiga cikin English da Faransanci, za ga wasu aƙidodi suna karewa ne da G G G G. Ka fahimce ni? To kaga sai ka samu ideology, dama daga ideology ne. Kaga duk abubuwan da suke kariya da GGG, ko su zamanto ilimi ne ko aƙida ce, haka sai ka ciro su kai bincike kan wannan. Da masu karewa da ism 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 da Faransanci ko da abin nan English, ina fata an fahimce, suna nufin mazhaba misali. Ina fata an fahimce ni. Kaga nihilism, nihilism, ka fahimce ni? Kaga waɗannan duka abubuwan da suna nuna aƙidu, sai ka cicciro su da mazahib fikriya da iqtisadiyya da aqaidiyya da ke Turai, dan al'ummomin wasu da dama ba san su ba, saboda a san su, a san sharrin su ko da suke shigowa waɗannan abubuwan, an waye ma al'umma kai da su. Wannan kira ne nake yi. To ala ayyati hal, al-ilhad ana nufin da shi dukkan mutumin da yake matsayin arni kenan, karkata ce wadda ta shafi arnanci ko maguzanci, shine al-ilhad. Ana kiran su, zaga ana ce musu al-mulhidun, mutanen da ba su da addini, ba su yi imani da kasancewar Allah ba ma kwata-kwata. Duk da yake wasu malamai sun ce to wannan kalima al-ilhad ko al-mulhidun, za mu ga cewa wani lokacin waɗanda sun yadda da Allah amma suna shirka da Allah, wani lokacin ma ana ce musu al-mulhidun. Amma galibin itlaqin ta in an yi ta, kamar mutanen da ba su da alaka ne da addini kwata-kwata. Amma akwai addinin da an cakuɗa shi da arnanci, to ya zan mi?
Ya zama arna.
Ya zan arnanci. Kurata an ka zuba mata hitsari, aka maka Allahu, tana shayuwa? Ta zan hitsari, ba shi kenan ba? Tunda ba ta shayuwa, ai dole sai dai a zubda ta. To Allah ya kyauta. To wannan shine kalma ta al-ilhad ko al-mulhidun, ina fata an fahimci ni. To wannan al-ilhad, me ake nufi da shi misali a Faransanci? Ya za mu yi mu gane shi? Ko ya me ake nufi da shi da English? Saboda akwai waɗanda ɗalibai suna karatu da Faransanci, suna karatu da English, galibi da waɗannan su ne yarukan da suka yi tasiri a yankunan mu na nan ga game da mulkin mallaka, tunda waɗannan ƙasashen sun fi mulkin mallaka a duniya in ba ƙasar Spain ba, da yake tana da ƙasashe masu yawa a Latin America ko America Latin. Sun ka ce abinda ake nufi da Faransanci in an ce arnanci, ana cewa atheism da Faransai kenan, Faransanci atheism, da A ne da T da H da A da E wannan da S da M da A na ko ne. Da English suna kiran shi atheism. To kaga da atheism da atheism duka dai kusan ana kusa guda. To amma da Faransanci sun ka ce atheism, l'absence ou le refus de toute croyance en quelque divinité quelle que soit. L'absence shine ghiyab, ya zamanto babu kwata-kwata, ko kuma refus. Sun ka ce refus, ka san mai jin Faransanci, shi Faransanci ba a yin shi sai an girgiza gabbai, babu mai yin shi duniya sai ya girgiza. Refus da R da A da F da E da S.
Da yaro da babba.
Abin mutum ne kowa ma, ko shugaban ƙasar Faransa zai sai kaga shi na sun ka ce sai kaga ana abin ga shi ko sun ka ce English ba mai iya karantar da shi sai ya dan koma dai dan kamar dan cale cale haka sun ka ce. Magana su ta suka faɗa, sai kana wasa kake iya koyar da English.
To shi Qur'ani za a koyo shi.
A dole sai da waqar was sakina, dole sai da natsuwa, ai Alqur'ani ba wasa ba ne. Almuhimmu, le refus de toute croyance shine kamar wata mazhaba ce ko aqida da ta watsar da dukkan abin da yake da alaka da imani ko gaibi. Le refus de toute croyance en quelque divinité. Divinité kamar wato kamar ana nufin kasancewar Allah ko abin da ke da alaka da Allah. An ka ce que ce soit, kowace irin alaƙa ce ta kasancewar abu ubangiji ba a yadda da ita ba, da allolin da aka gani da allolin da ba a gani, tunda mun ci allolin da ake, akwai wanda suna ganin Allah su. Kaga mai eh?
Masu gumaka.
Masu bauta ma gumaka ai suna ganin gumakansu. Mai bauta ma kusu ai shi na ganin kusu. Mai bauta ma saniya yana ganin saniya, ko ba haka nan ba ne? Amma wanda yake bauta ma dodo, ka san cikin Hausa ana cewa dodo, ni dai ban taɓa ganin dodo. Jin ɗina da kai ana haɗu wani abu da akwai dodo kaza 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 kaza.
Ai na ɗauka dodo ɗin shi ma wata halitta ce.
Eh, a'a, su waɗansu wajen su Allah ne ai dodo.
Ana ganin shi.
Eh, yau ai ba a ganin dodo, taɓa ganin shi. Ni da ban taɓa ganin shi ba. Wanda taɓa ganin dodo dai shi faɗa mai, in dai ba wanga dodo da aka cewa tawaye ba.
Wanga wanda aka Hassan da Husaini, ni su ne na taba gani.
Shi ne dole.
Eh, ni dai su kaga ana cewa ne, in kaji an cewa ne dodo na, wai ma'ana tawayi. Ka san tawaye wai ana nufin suna da wani Eh, ana nufin kamar suna da wata martaba da wata baiwa wadda idan aka bata musu dare za su yi wani abu, shi yasa ake ce musu dodo.
A nan yankin namu kenan. Kofi.
Yawwa.
Ko kuna cewa kofi.
A nan ban ji ana cewa haka nan ba, amma dai ana nufin suna da wata maiguwa.
In an ɓata musu rai su yi wani abu.
Su yi wani abu, shine maiguwa kenan.
Eh, to shi ne.
To, ala ayyati hal kenan sun ka ce ba a yarda da Allah ba kwata kwata. Duk abin da za a cewa Allah ne, ko wanda ake gani ko wanda ba a gani, su ba su yarda da shi ba. Wannan shine definition ta atheism da Faransanci. Sannan kuma da English sun ka ce atheism, the fact, an gane ko, of not believing in any god. The fact hali ne wanda za a ɗauki wata hanya, an gane ko, the fact not believing in any god. Koko the belief of not God, the belief of not God exists, shi ne ka yi imani, ko in ce shi yi imani da cewa ba wani Allah kawai. To kaji abin da ake nufi da atheism ko atheism. To yanzu irin wannan in ba mu koyar da matasanmu ba, musamman yanzu ga mutane mu suna son zuwa Turai da ƙasashen Turai wajen karatu, kai irin wannan aƙidar ta cewa ba a yarda da akwai Ubangiji ba kwata-kwata, mutum yanzu ya ɗauki wannan aƙida, ai ya halaka. Ko ba haka nan ba ne? To Allah kai mu tsari. To Turai tana can ta cika da irin waɗannan ababen, kuma yanzu mutanen mu suna fata su je Turai su rayu ko su je Turai su yi kaza. Ina
Da kanshi zai karanta.
Eh? To ka gani.
Ya za a ce ka yadda akwai abin da ya yi wannan abin kaza, ya yi wannan abin kaza, amma wanda ya yi ka, ya halicci Allah subhanahu, Allah ya halicci komai da duniya gaba ɗaya, ka ce babu shi.
Eh, abin da yasa dan adam sai ya shiga cikin wayana kan tuna Allah. Eh, sai an shiga cikin matsala na fa idza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu ad-din falamma najahum ila al-barri idza hum yushrikun.
Malam, waɗannan mushrikai ke waɗanda su sun da gangan ne suka kafirce ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma wannan yayi kudurci gaba ɗaya babu Allah ne. Shi wancan mushriki ne, ya yarda akwai Allah, amma ba zai kaɗaita shi ba ne ba sai lokacin da ya shiga cikin tsanani. Amma shi ko wannan kwata-kwata Allah ne bai yarda akwai.
Eh, shi ma kamar shi duk ɗan adam bai yiwa ya ce babu Allah. Har waɗanda suke cewa babu Allah, amma suna da i'tiqadin akwai abin da yake sarrafa kawai. Abin nufi yanzu kaga Turai waɗanda suke cewa babu Allah, ai sun ce akwai nature. Nature ita ce take sarrafa kanta. Kenan su a wajen su nature ita ce Allah din. Kenan abubuwa da kansu ne sun ka koma Allah kansu. Ina fata an fahimta. Ala ayyati hal dai, har su in sun ka shiga cikin matsala, duk kafiri na duniya in ya shiga cikin matsala ga Allah shi ke komawa. Kenan fitrar shi yake koma zuwa gare ta a lokacin da ya shiga cikin wahala, sai ya koma yana cewa wayyo Allah. Baturen America yanzu da ya shiga cikin matsala ko na English ya ce, "Oh my God." To kada ka ce babu Allah. Ko ka ce, "Oh mon Dieu." Kai da ka ce babu Allah ko ka ce mon Dieu, ai baka da Allah, kai da Allah ka yadda kanka. Mun gane ko? To a wancan lokaci kalima ta al-ilhad ba a cika amfani da ita ba. Zaka ga Alqur'ani ya ba da labarin su irin waɗannan masu irin wannan aƙida, ana kiran su ad-dahriya. Duk da shi Sheikh Ibn Uthaymeen a tashi fahimta ya ce a kira su ad-duhriya. Ai da damma, ai madalun damma. Kuma Allah subhanahu wataala ya faɗa suna cewa wa ma yuhlikuna illa ad-dahr. In ka diba cikin Suratul Jathiya sun ce babu abin da zai halakar da su sai zamani, ma'ana duniya haka ne take ta tafiya.
Su ne za mu iya fassara masu cewa nature.
Eh, su ne nature ɗin, ai yan nature, ai dahar shine zamani da tafiyar al'amura. To daga nan aka samu nature. Nature ke ita ce nature, naturalism, naturalism. Ka fahimce ni? Ai dama masu ismi ismi ɗin nan da ka bincika wata aƙida ce wadda an lulluɓe banna mai yawa ƙarƙashin ta. Amin, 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 amin. Allah ya muna mai kyau. Eh, to yanzu kenan can a wancan lokaci ana kiran su galibi ad-dahriyya ake kiran su, ko ad-dahriyun ko ad-duhriyun, tunda shi Sheikh Ibn Uthaymeen ya ce a ce musu ad-duhriyya. An gane ko? To sannan kuma al-ilhad yanzu an fi amfani da wannan kalma bai Allah subhanahu wa ta'ala ba a wannan zamanin. Kamar amma ko yanzu ana amfani da wancan kalma, amma yanzu an fi amfani da ta al-ilhad bisa ga ad-dahriyya ko ad-dahriyun. Mun gane ko? Wannan muna faɗa shi ne saboda wata kalima wadda ka sani in ba an haɗa ta da wata kalima ba, yalla abin zai shige maka.
Kuma za ka iya kaje kana karantawa wani littafi ba gane.
Ba gane me ake son a ce ba. Yawwa, to Allah ya taimake mu. Yanzu malam za mu zo shin asalin duniya ita kanta duniyar da asalin ɗan adam, shin maguzanci ne?
ko tauhidi ne? Tun daga nan za a ɗauko ta tushe. Idan muka duba, in ka dibi littafan tarihi, su Turawa a wajensu da an wuce shekara 3000 to tarihin duniya ya tsaya.
To, sai wanne?
Shine suke kira avant l'histoire. An gane ko? Before history. Wai ma'ana kafin tarihin ɗan adam a fara samun shi a rubuce. Akwai après l'histoire, bayan tarihi. Domin suna kasa zamanin kafin tarihi su kasa shi kamar bayan tarihi, kamar lokacin da adam ya fara rubutu saman dutse da lokacin da aka fara samun littattafai, sai su fassara shi akwai al'asrul hajari, lokacin da mutum yake rubutu akan dutse da wane ne, shine suke bayarwa. To da an wuce shekara 3000 sai su ce ba duniya ba ta da tarihi. To kuma alhali kuma mun san da cewa su kansu Kiristoci da Yahudawa sun yarda cewa Annabi Adam alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wa atammu taslim da Hawwa su ne dan adam na farko. To kenan in za mu koma zuwa ga tushen asalin dan adam, an gane ko? Shin wai dan adam tauhidi ne a tushen sa ko arnanci, maguzanci? Tunda mun ga waɗansu mutane maguzanci, kuma muna ganin maguzawa suna da yawa. Shin wai maguzanci ne asali bisa doron ƙasa ko imani? Kaga zance tabbatacce wanda Alqur'ani ya tabbatar da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine asalin dan adam shine tauhidi. Me ya dalilin mu? Allah subhanahu wataala a cikin Suratul Baqara ya ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Kuma a cikin Suratul Yunus ya ce wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu. Malaman tafsiri suka zo ƙarƙashin wannan aya, akwai magana guda biyu, dukkan su ba za su ci karo da juna ba, sai dai a zaɓi wata a gabatar da ita akan wata. Allah ce kana nasu ummatan wahida, mutane sun kasance akan tafarki ɗaya na tauhidi. An gane ko? Fa ba'atha Allahu nabiyina, sai Allah ya turo annabawa, ko ba haka nan ba ne? To a nan sai an kaddara wani abu, ba wai a'a, kanan nasu ummatan wahida, mutane sun kasance al'umma ɗaya akan tauhidi. Fakhtalafu, sai suka yi saɓani akan tauhidi da imani, fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin. Amin. In ma baka yarda da wagga fakhtalafu ba ta malamai, can cikin Suratu Yunus Allah ya faɗe shi, wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fakhtalafu. Qur'ani ya kawo ta. Nabil Qur'an ko dan Qur'ani ne sai ya bi ta nan. Tun daga zamanin Annabi Adam, kamar yadda asar suke nunawa, in ka diba cikin Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur na Imam Suyuti, musamman taba'a ta Darul Hijra wanda an kai tahqiqin asar, in ka duba cikin littafai na aqida da suke kawo wannan asar na Ibn Abbas, in ka diba cikin tafsir na Ibn Jarir At-Tabari, in ka diba cikin Mawsu'atu Tafsir bil Ma'thur, ko ba haka ba, zaka ga athar da ake kawo, ko As-Sahihul Masbur min at-Tafsir bil Ma'thur. An gane ko? Zaka ga ƙarƙashin wannan aya an kawo cewa tun daga Annabi Adamu har zuwa kafin Annabi Nuhu ya bayyana, duka mutane alƙurun waɗannan guda 10 sun kasance akan tauhidi. Ina fata an fince ni. Kenan ɗan adam na farko a aƙidar musulmi Annabi Adamu ne. Ɗan adam na farko a aƙidar Yahudawa da ya fara rayuwa bisa doron ƙasa Annabi Adamu ne. Ɗan adam na farko wanda ya fara rayuwa bisa doron ƙasa a aƙidar Kiristoci Annabi Adamu ne. To kuma Annabi Adamu ba arne ba ne. To ka gani, Annabi Adam ba arne ba ne, tauhidi ya zo da shi, annabin Allah ba arne ba ne. To kaga ashe waɗanda suke zuwa su nuna cewa arnanci shine rigayo tauhidi, wannan ƙarya ne. Dan musamman kaga marubucin nan na ƙasar Senegal wanda ake kira Leopold Sedar Senghor, wanda ya taɓa zama shugaban ƙasa a ƙasar Senegal, yana nuna cewa asalin Afirka ai arnanci ne. To alhali kuma babban profesa na tarihi, wani masani na ƙasar Senegal, shi ana kiran shi Cheikh Anta Diop, wanda akwai jami'a ma da sunan Cheikh Anta Diop. Shi a fahimtarsa ɗan adam ya fara yawa ne bisa doron ƙasa a Afirka. To yanzu idan misali muka tafi, tun da ra'ayin shi ne ya kawo Annabi Adamu shine dan adam na farko, kuma an ce Afirka ya fara rayuwa, kai ko Senghor ka zo ka ce Afirka asalinta arnanci ne, daga baya Laraba suka kawo musulunci, Kiristoci suka kawo, a Kiristoci suka zo suka kawo kiristanci, Laraba suka zo suka kawo addinin musulunci, kenan Afirka kamar asalin su ba su da addini, maguzanci ne. To kaga in Annabi Adamu ya fara rayuwa kenan, kaga Senghor zai iya kafirtar da, ya ma karyatar da addinin sa, tunda shi Kirista ne ba musulmi ba ne. Ban sani ko mun fahimta ba. To almuhimmu dai malam, asalin duniya tauhidi ne.
Da nasu.
Da nassin Alqur'ani. Duk da yake waɗansu malamai sun fassara wannan aya wato kanan nasu ummatan wahida, mutane sun kasance akan arnanci, fa ba'atha Allahu nabiyina, sai Allah ya turo annabawa. Sai malamai suka ce to wannan ba ana iya ɗaukar ta a haka, amma bi sharɗi zaman to ba lokacin Annabi Adamu ba. Kenan bayan Annabi Adamu ya shuɗe, kafin Annabi Nuhu ya bayyana, sai shirka ta bayyana. To kenan Annabi Nuhu sai iske mutane akan shirka, an gane ko? Sai ya musu da'awa. Waɗansu malamai suka ce a'a, Annabi Nuhu ma ba ta yi, tunda ya iske wasu musulmi, ya iske waɗansu kafirai. Annabawan da suka zo bayan Annabi Nuhu su suke iske mutane arna. To su ne sun iske mutane akan aƙida ta kafirci, sai Allah ya turo annabawa su yi musu wa'azi. Ina fata ana fahimta ta. To almuhimu da akwai maganganu daban-daban, don haka waccan fassara ne ita ce ta fitowa a zahiri, amma in mun hankalta ma akwai annaban da sun iski mutane maguzawa, sai mu ce ummatan wahidatan ala shirki fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashirin wa mundirin. Kuma da nan na za mu gane cewa wanda sun ce annabi shine wanda an kai ma sako ba a ce ya ga ma ko matarsa ba, wannan magana kuskure ce. Dan Allah ya ce fa ba'atha Allahu an-nabiyina, sai ce mubashirina. Kaga annabawan nan suna bushara kuma mundirin suna gargaɗi, nan ba rusul Allah ya ce ba. A'a, dan haka a ce annabi ko mata ta ba a ce ga ba, wannan magana tana da rauni ƙwarai da gaske. Illa bambanci tsakanin annabi da manzo, waɗansu malamai suka ce shine littafi. Annabi za a bashi, ba za a bashi littafi, manzo za a bashi littafi. Wannan ita ma wannan ra'ayin shi ma yana da rauni ƙwarai da gaske, don da Allah ya ce fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa mundirin, sai ce wa anzala ma'ahumul kitaba. Kaga Allah ya ba su littafi, tunda nan aljinsiya ce, wa anzala ma'ahumul kutub. Sai dai a ce a'a, shi annabi tana yiwa ba za a bashi sabuwar shari'a ba, amma shi manzo shari'a ake bashi wadda wani annabi zai iya aiki da ita. Don Allah ya ce inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbar bima stuhfizu min kitabillahi wa kanu alayhi shuhada. Ka gani, sai an ka ce yahkumu biha an-nabiyyuna, wannan at-taura da za su yi hukunci ta annabawa. Kaga su annabawa ne kuma suna aiki da mi? Da at-taura. Kina wannan ya nuna ba a ba su shari'a ba, amma za su yi aiki da shari'a ta Annabi Musa alaihi wa ala nabiyyina afdalus salati wa atammu taslim. To malam,
Sai mu je ga hadisi da yake nuna cewa akwai addini, asalin ɗan adam tauhidi.
Yawa, yanzu kamar nan zancen asalin dan adam da ya fara rayuwa bisa doron ƙasa muke, ba mu zo kan wannan ba. Shi dan adam din za mu zo kan shi. Yanzu nan muna magana ne, shin asalin dan adam da ya fara rayuwa bisa doron ƙasa, shin ita ƙasa asalin ta tauhidi ne ko arnanci? Saboda da wannan ne waɗansu suke suka zuwa ga addinin musulunci, su ce ai Makka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iske su akan arnanci, bai mutunta su ba, da yamma mai maka sai ruguza gumakansu. A'a, Makka asalinta tauhidi ne, duniyar ma gaba ɗaya asalinta tauhidi ne, domin Annabi Ibrahim shi ya gina Ka'aba, kuma Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin. Ka fahimce ni? Da ayoyi daban-daban. Kenan kaga ashe asalin Makka tauhidi ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya maida ta ne akan turbar da Annabi Ibrahim ya gina ta akai. Ina fata an fahimce ni. Mun ji wannan da kyau. To yanzu sai mu dawo zuwa ga shi karan kanshi dan adam din. Dama mas'alan murattaba ce. Shin shi dan adam asalin shi kafirci ne ko komi ko tauhidi? Duk dan adam asalin shi tauhidi ne. Dan Allah ya ce fa aqim wajhaka lid-dini hanifa fitratallahi allati fatara an-nasa 'alaiha. Ka gani, fitra ce Allah ce ya halicci dan adam akan tauhidi. In ka diba kamar yanzu cikin hadisi na Sahih al-Bukhari da Sahih Muslim da Abu Hurairah rawaito radiyallahu anhu wa anis sahabati ajma'in, kullu mauludin yuladu ala al-fitra. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, dukkan dan adam ana halittar sani akan fitra. Inni khalaqtu ibadi hunafa. Haka Allah ya ce na halicci bayi na hadisul qudsi. Wa ka wani ce aya ce ko ba haka ba? Tunda akwai masu jiran sa'a. An gane ko? Dan haka dai asalin dan adam tauhidi. In kaga dan adam ya karkace ya ce babu Allah, to ba da wannan aqida ya zo ba. Dan da ja kafin wannan ma, a'a, tun farko ma sai da Allah ɗauki alƙawali ga bayi kuma suka da cewa Allah shine ubangijinsu. In ka diba cikin Suratul A'raf, Allah ce wa idh duk sun ci karo da juna. Su Yahuda suna cewa Isa dan zina ne. Su ko Kiristoci suna cewa Annabi Isa Allah ne kuma dan Allah ne. Amma ka ji, duk da yake saboda ana son a yaƙi musulmai, sai an ka dame waɗanga abubuwa kuma duk an ka turo ma duniya da al'ahadul jadid, an gane ko? Nouveau Testament da Ancien Testament. To anan yo ƙarya ce, yo wani ya ce wanga Allah na, wani ya ce a'a, dan zina na. Allah kuma na zama dan zina? Ina fata an fahimce ni. A dama ai haɗuwar ta ƙarya ce, tunda abinda wanga shi gani Allah, shi wanga ganin shi kai mutum na dan zina. To ya za yi su haɗu? Kaga cakuɗin yayi yawa. Ala ayyati hal, wannan malam tawabi kenan. Duk wata ɓanna da muke gani a Turai yanzu tana da alaƙa ne da arnancin da Kiristanci da Yahudanci suka haɗu da shi. Ban sani ko mun fahimta ba. To da suka zo suka yi muna mulkin mallaka, suka mamaye ƙasashenmu, domin shi wancan maudu'i na mulkin mallaka. Yanzu abin tambaya anan, me yasa zina ta yaɗu a Turai? Babu imani. To tunda babu imani, wani yana iya cewa to ai ƙasashen musulmai ma ana zina, ko ba haka nan bane? A'a, shi musulmi in yayi zina bai yadda da cewa daidai yake yi ba, ya san sabo yake yi. Shi kuma wancan yana ganin a'a, abu ne daidai. Kaga bambancin.